Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda har suke cewa, haba da sauri ne baya, anya ni ce kuwa, ji yadda fuska ta te katuwa, idanuwa na sun yi jajawur, sun yi girma kamar za su zazzago. Na ɗauki buta ne bayi, bisa hanya ta zuwa bayi ne na ci karo da Mairo. Ta saki salati tana faɗin, ke kuwa Hafsatu, me ya faru haka fuskar ki ta haye? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Haba kamar ta shelanta wa gidan, nan da nan sauran matan gidan suka firfito, don kuwa Huwaila har ɗan kwalinta na faɗuwa. Lantana ta kece da dariya tana faɗin, kukan ƙauna ne fa. Ke ko Mairo da sa ido kike, miji fa aka ce miki. Gaba ɗaya suka bushe da dariya idan ka cire ɗahara da ke faɗin, kai kuma dai wallahi ba ku da girma. Ke Hafsatu, maza wuce ki yi abin da za ki yi ki ƙyale yayyin nan naki masu abun kunya. Fitowar yaya ne ya sa kowacensu ta watse, bata tanka ba illa wucewa bayi da ta yi. Ga alamu dai alwala za ta ɗauro. Wani abu da halin yaya, duk abin da za a yi a tsakar gidan nan da wuya ka ji muryanta a ciki, idan kuwa har ta magana bai wuce ɗaya zuwa biyu. Tana da tsare gida sosai, don haka surukanta ke girmama ta suke kuma shakkarta. Ba ta hira da surukai ko zaman tsakar gida da su, ba kuma ta ba su fuskan da za su shigo mata ɗaki. Don haka ne ma idan ka ji hayaniya a tsakar gidan, tabbata surukan ne. Idan ka ga yaya a waje, la'asar sakaliya ne ta fito ta shimfiɗa tabarmanta da 'yan rediyo, ita ce abokiyar taɗinta. Ko da na idar da sallah haka na ci gaba da addu'o'in yin kariya ga mijin nawa. Ko da na zo kwanciyar baccin dare, kaɗaici da kuma maganganun da ya faɗa min jiya suka taimaka min gurin busar min da idanuwana har kusan ƙarfe 1 na dare. Yanda na ga rana haka nake ganin wannan daren, ina jin saukar numfashin Fatu da Talatu cike da kwanciyar hankali. Na tashi ne addu'o'i na fita da niyyar ɗauro alula kamar dai yadda na ga Muktar na yi. Na yi raka'a 6 a zaman tahiya, barci awon gaba da ni. Ban tashi farkawa ba sai da gari ya waye, har rana ta fara leƙo mu ta 'yar hudar ƙofa. Ne zumbur na miƙe ina ta faman salati. Kwanci tashi asarar mai rai, yau watan Muktar guda da tafiya har da kwana 3. A ranar da misalin ƙarfe 5 na yammaci ina tsakar gida ina tankaɗen garin tuwon da za a tuƙa. Don kuwa yaya ta yi min tatas har ɗaki ta sa aka kira ni. Na tadda ta ta cika ta yi fam. Bata amsa gaisuwan da nake ƙoƙarin yi mata ba, sai ta hau surfa bala'i tana faɗin, ba zai yiwu ba fa, ki je ki naɗe a ɗaka sai dai a dafa a baki, kin wuce amarya yanzu. Haba, kina shirin shiga shekara ta 3 ce fa da aure, sai dai a dafa kullum a baki. Ki kashi shi kenan fa abin da kike yi, sai kin bushi iska ne kike yan share-share. Don haka daga yau na kashe zaman asara, zaman kashe zani, dole ki fito tsakar gida ki sa ma 'yan uwanki hannu a girkin abincin rana, kazalika na dare ma hakan. Bari kuma shi sarkin ƙaƙalin naki ya dawo in gamu da shi, na gaji wallahi. Na ce na ji idan shi ya ɗaure miki gindin yin hakan. To tun daga ranar fa ba wani lokaci nawa na kaina sai na aikin gida. Aka yi sallama daga bakin ƙofar shigowa sashin, na tada kai muka haɗa ido da mai sallamar. Na ɗan yi jim ina kallon fuskar kamar na santa.
Sai dai na rasa inda na santa ko kuma mai kama da ita ne oho. Duk dai daga inda wannan fuskar take ta taɓa giftawa ta gabana. A ɓangaren matar ma haka abin yake, don kuwa yadda na zuba mata ido haka ita ma ta zubo min ido. Ko da baƙuwa ta shiga ɗakin yaya, hankalinta na gare ni, bata kula da oyoyo lale marhabin da yayan ke yi mata ba. Illa tunane-tunanen da suka sarƙafe ta akan Hassu har ta kasa haƙura ta ce ma yaya, na daɗe ƙwarai rabona da gidan nan, wannan yarinyar mai tankaɗan ita kuma wace ce? Yaya ta ɗan faɗaɗa fuskanta tana faɗin, matar ɗakin gadangane. Baƙuwar ta ƙara yamutsa fuska tana faɗin, kada dai ki ce min gadanga yayi aure, kai gaskiya ba a kyauta min ba. Wani irin ba a kyauta miki ba? Yaya ta faɗi cike da haushi. Sannan ta ci gaba da cewa, yaushe rabanki da ƙauyen nan, ko kuwa can birnin mun san matsuguninki ne. A lokacin ne kuma ta sassauta da muryarta tana faɗin, to to na ji, yar wace ce ne? Fuskar ce na ga kamar na sani. Yayi ta ce jikar gidan malam mijin kaka ne. Baƙuwa ta yamutsa fuska tana faɗin, ko na ji, au nan aka kawo muku Hasu? Yayi kyau, amma dai amana da zaman tare bai ce haka ba. Wallahi abin da ka san idan an yi a gidanka ba za ka ji daɗi ba, kada ka sake ka yi a gidan wani. Yayi ta katse ta da faɗin, wai duk me ya faru ne haka? Ta ce ke dai barni, labari ne babu daɗin ji. A daidai lokacin ne ne sallama na tsuguna ina gayar da baƙuwan, a yayin da nake ta Allah Allah in bar wurin. Aƙalla dai in kuɓuce daga kallon wulaƙancin da wannan baƙuwar take yi min. Fita ta ke da wuya, baƙuwa wadda na ji yayan na kiranta da suna Habi ta gyara zama tana faɗin, kin kuwa san wannan yarinyar Hasu ‘yar wace ce? Yaya ta murmushi tana faɗin, ni kuwa na santa. Tsohuwa ta yamutsa fuska tana faɗin, tukuna dai, don kuwa da kin santa ko in ce kin san ko wace ce, da baki gigin haɗa zuri'a da ita ba. Lalle an cuce ki, ko in ce an rufe ki ta baibai. Allah kuma ba zai bar wanda ya haɗa auren nan haka ba. Ki buɗe kunnuwanki ki ji ni da kyau, amma kafin nan bari ki fara ji daga bakinta. Ke Hasu, ina Hassun take? Haka Habi te ta raɗa wa Hassu kira, kai ka ce ‘yarta ce da ta haifa. Da saurina na shigo cike da ladabi na durƙusa ina faɗin, gani. Ta ƙura min ido tana faɗin, waye Alhaji Bamalli? Mahaifina ne, na faɗi cike da tabbacin hakan. Ko me yasa hakan oho? A gaba dai ma ji dalili. Habi ta rabka min harara tana faɗin, kin san gwaggwanki Marka? Na kaɗa kai na ci gaba da cewa, za ki iya tuna wata rana da kika fasa wa Hajiya Juma kofunan tangaran har ta sa ki kika kwashe kika yayyanka hannu? Na yi shiru don kuwa tambayoyin sun fara isata. Zuwa can na ce, eh, an yi haka. Masha Allahu, Habi ta faɗi tare da bani umarnin tashi in koma ɗaki. Haka na fice gwiwawuna a sanyaye, ina ƙara tunano abubuwan da suka faru a ranar. Tabbas wannan ita ce baƙuwar Gwaggo Marka wanda teta bimbinin sai ta ji labari na da dalilin da ake musguna min a gidan Alhaji Bamalli. Zuwa yanzu kam yayar ta ƙagara ta ji shin wace ce Hassun nan da baƙuwarta Habi ke bin ƙwaƙwafinta kamar karatu. Haka Habi ta fara. Da farko dai wannan yarinyar ba yarinyar arziki ba ce, ba kuma 'yar kowa ba ce, illa 'yar tantiriyar karuwa wanda aka haifa cikin karuwanci. Wallahi har yau ba a san takamaiman babanta ba, ita kanta uwar da ta haife ta ba ta san wanda ya mata cikin ba, har yau kuma ba ta natsu ba ballantana ta daina karuwancin. Kina ganinta kin ga gogaggiyar 'yar duniya, shi kanshi Bamallin kan dole ce ta sa yarinyar zama a gidan shi, kazalika yarinyar tilas ce ta sa ta dawowa nan garin har ya sa ta auri Gadanga. Ke kin ga katafaren gidan da take zama a can birni kuwa? Wallahi ya fi garin nan girma. Ni ma ta hanyar wata aminiya ta Marka na samu na shiga gidan. Amma bayan haka ina ni ina gidan Alhaji Bamalli, mutumin da sai da izini ko da kati ake shiga gidan shi. Bayan haka sai an caje ka, ko a ƙasar nan fa baya zama. Motoci kam ke ce a gidan ma ake bubbuga su. Shin mutumin da ya taso a gida irin wannan Ina zai zo karkara inda ba ruwa balle wuta ya zauna, ƙarshe ma ya yi aure a garin. A hankali zantukan Habi ke shiga kunnuwan yaya, ke kya ce shigar allurar fata ce. Zuwa can kuma wata zazzafan zufa ke ratso mata ta ko ta ko'ina, lokaci guda ta jiƙe kai ka ce ruwa aka kwara mata. Kafin wani lokaci yaya ta zagaya bayi sau uku, a na huɗun ne ta fara fidda ƙwalla tana faɗin, Allah kar ka sa zantukan Habi su tabbata, oni na shiga uku, idan har hakan ta faru lalle an rufe ni, an cuci ɗana da auren 'yar kwararo. Idan kuwa har hakan ta tabbata, da wani ido zan kalli jama'ar garin nan? Da taimakon shaiɗan da na zuciya marar ƙashi, kambun bakan Habi ya zauna daram a zuciyar yaya. Zuciyar yaya te cak, wani ɓangaren ya aminta yayin da wani ɓangaren ke ta jan ƙafa. Na mai da Hasu 'yar watan gaririya, gaba ɗaya ta muzanta cikin lokaci ƙalilan, komi ya fara kwance mata. Ta fara kallon kanta na yadda shiga jama'a zai dinga yi mata wahala idan har hakan ya tabbata. Zunɗanta za a yi ta faman yi cikin ƙauyen nan. Cikin abin da bai gaza mintuna 30 ba zuwa awa guda, yaya ta zube ta yi zuru-zuru, kai ka ce ta yi wata kwance tana jinya ne. Nan kuwa zawo ne da fargaban abin da zai biyo baya a ƙauyen nasu. Ni kam a wannan lokacin ina can kwance ban san wainar da suke toyawa ba, illa dai gabana da ya ta faɗuwa tun barowa ta ɗakin yayar. Ko da Lantana ta gama tuƙin tuwo, ni ta kira ta ce maza in haɗo mata kwanoni za ta kwashe abincin. Hakan kuwa aka yi, tana kwasa ina miƙawa saboda yaran gidan duk suna makaranta. Yau ma dai aikin girkin gaba ɗaya a juye ya zo, dalili yaya ce ke tuwon dare kasantuwar te baƙuwa. Yaran gidan ke miƙa abinci ba su dawo makaranta da wuri ba, don haka ni na bi duk inda ake kaiwa na kai. Ko da ne sallama ɗakin yaya zan ajiye miya, cike da fara'a ta amsa sallamar. Yaya ce dai kanta ke ƙasa, babu alamar ta kalle ni balle har ta amsa min. Kun san al'adun mutanen karkara da camfe-camfe. Sam ba sa mu'amala ko ɗaurayin sheƙe, wanda suka ce ya fi sheƙen haɗari. Kazalika ba a mu'amala da komai nashi, kuma sun camfi cewa duk gidan da shege yake babu albarka ko kaɗan. Mala'iku ma wai ba sa shiga wannan camfi ya bi jini da tsokarsu. Sannan sukan ce idan shege ya zama abokin mu'amalarka ta arziki, to komai arzikinka sai ka tsiyace balle tarayyar aure. Zaman shi a guri ma hatsari ne, kai hatta fitsari ko kashin da zai yi a bayi bala'i ne. To ga kuma Hasu a cikin gida matsayin matar ɗa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. A taƙaice dai har Habi ta gama abin da za ta yi, ta tafi, yaya ba ta cikin hayyacinta. Ko da mai gari ya gama zaman fada ya shigo cikin gida, yaya bata faɗa mai komai ba. Haka ta bar abin a cikin ranta har zuwa wani lokaci da take ganin ya dace ta sanar ma kowa a cikin gidan. Bayan kwana 2 da yin hakan, gaba ɗaya yayar ta kasa sukuni a gidan. Nan fa surukai da 'ya'ya suka faɗa tashin hankali. Ganin an rasa ainihin abin da yake damunta, babu irin tambayoyin da ba a yi mata ba, amma fa shiru ta yi. Kai, ƙarshe ma zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, sai kakkarwa gaba ɗaya haƙoranta bugun juna suke yi. Nan da nan aka shiga ina za a saka da yaya, kowa ƙoƙarin nemo magani yake yi, a yayin da hankalin kowa na gidan ya tashi. A washe gari ne jikin ya ɗan yi dama-dama har aka yi mata shimfiɗa a tsakar gida. Sai dai yaya ta tabbatar kowace mace ta shige ɗakinta, ta saci jiki ta fice zuwa gidan Habi. Sama-sama suka gaisa, kana ta zayyane mata halin rashin sukunin da take ciki tun bayan samun labarin asalin Hasu da ta yi, tare kuma da shawarar da ta yanke. Na tura ɗaya daga cikin 'ya'yanta can birni su binciko mata gaskiyan al'amarin. Habi ta ce mata wannan zance mai sauƙi ne ƙwarai, kuma shi ya dace da ki yi don tabbatar da gaskiyan al'amarin. Don haka ni zan koma can birnin nan da kwanaki 3, ko ma menene ina jira in ji daga gare ki.
Nan da kwanaki 2 jibi kenan, domin asubanci zan yi in tafi. A haka suka ajiye zancen. Habi ta yafo mayafi da niyyar raka yaya a bisa hanyarsu ta zuwa suka yi kacibis da kaka, wanda ta fito gidan sarkin Fulani barkan haihuwa. A yanda yayar ta amsa wa kaka gaisuwar ya sa zargin wani abun a ranta, don kuwa ba haka suka saba ba. Sai dai bata ajiye komai a cikin ranta ba, ta bar abun a matsayin ajizanci ne na ɗan adam. Yaya ta ajiye maranta cewa za ta tura ƙanwar Rabi can birni don taimata wannan binciken na wannan cukurkuɗaɗɗen al'amarin. A hakan kuwa aka yi, da Habi da Rabi suka kama hanyar birni da duku-duku asubahi, wanda har sai da Habin ta cuku-cukun danganta Rabi gidan karuwan nan, wato ainihin inda su Sa'a suke sauka idan suna gari. A nan ne kuma ake dabdalan karuwanci da daudanci. A nan kuma ta samu cikakken labarin Sa'an da taimakon wani ɗan daudu da ake kira da Fari da Bariki, don ta kwatanta kanta a matsayin ƙanwar uwan Sa'an ce. Tun da ta baro gidan bata koma ba, sun yi nemar har sun gaji, sai ranan nan kwatsam aka ce ai tana gidan. Ya tausaya mata ƙwarai, kana ya ce mata ai Musa'a mun kwana 2 ma bamu ji ɗuriyarta ba, ko ɗan zuwan ma da take yi ta daina yi. Shekaru kusan 5 ba ta ba alamarta, sai ƙawarta Karima ke ta kaiwa da komowa. Da taimakon wannan ɗan daudin ta samu duk abin da take so, ciki kuwa har da hotunan Sa'an da na Hassun na yarinta da girmanta da kuma wanda suka ɗauka a tare da Sa'an, Karima da Hassu. Sai wasu maza guda biyu, wai ya kaga tashin hankali, gaba ɗaya Rabi ta riga ta ruɗe, har tsuma take yi don tashin hankali. Ranar da Rabin ta koma, a ranar yaya ta samu sakamakon binciken na tabbacin Hassu dai shegiya ce 'yar karuwa da ɗan daudu. Don ma ƙara tabbatarwa har sai da Rabi ta guzurin hotunan Sa'an da na Hassun. Tun ma ba wanda ta ɗauka da gashin doki a kanta ba, tana sanye da 'yar ƙaramar riga bakin wani gurin shaƙatawa ga maza bila adadin, kai ka ce taron idi ne. Zancen Hassu dai tun ana yin shi tsakanin mutum biyu, uku har ya fara zagaye tsakar gida, kankace me. Gida gaba ɗaya gidan ya ɗauka cikin lokaci ƙanƙani, jama'ar gidan sun ɗora min karan tsana da ƙyama. A wannan karan kam na shiga mawuyacin hali, na muzanta gidan gaba ɗaya babu daɗi, ba wanda ke raga mun gurin habaici da gori. Idan ka ɗauke ɗahara sai kuma Mairo, don haka a koda yaushe ina cikin ɗaki. Girkin da yaya ta sa in dinga taya ta ma an hana ni, abinci ma babu wanda yake bani. ‘Ya'yan da ke taya ni kwana sun guje ni, hatta da ruwan wanka ko na wanki da kaina nake fita in ɗebo. Ko da zance ya isa kunnuwan mai gari, fur ya kori zancen, ya kuma yi Allah wadai da duk wanda ya kuma sake tada zancen. Kai ƙarshe ma ya ci kwikwiye hotunan da ya yanke ƙoƙarin nuna masa ya ƙona su gaba ɗaya. Da mai garin ya ga hankalin yayar ya yi mugun tashi ne ya lallashe ta tare da yin alkawarin zai bi komai a hankali har sai ya tabbatar da gaskiyan wannan al'amari. Ta ce ina ai ita ta gama bincikenta. Ya ce shi ma to bari ya yi nashi kamar yadda ta yi natan, idan kuma har ya tadda saɓanin hakan za ta haɗu da fushinsa. Idan kuma har abin ya tabbata fa, yaya ta tambayar cike da ɗacin rai. Mai gari dai bai ba ta amsa ba, sai da ta sake nanatawa ya ce mata ki bari ki ga za ki ga hukuncin da zan yanke a kai. To, gari fa ya ɗauka Hasu shegiya ce, dama mai gari ya tsawata, haka ya sa kakaki yake yawo unguwa-unguwa yana kasheji. Nan da nan kaji bakin jama'a ya yi muƙus. Na yi kuka, na yi kuka har idona ya ƙafe, tun ina yi a fili har na koma na zuci. Cikin lokaci ƙanƙani na fita hayyacina, idan ka ganni a wannan lokacin za ka rantse da Allah na shekara ina ciwo ne. A can gida ma haka abin yake. Kaka ta shiga muzanci da kunyar jama'a, balle mutane 'yan bani na iya da zinɗe da gunagunin kan cewar kakar ta cuci yaya, ta haɗa ɗanta da shegiya.
A bisa dole kaka ta yafe zuwa gidan biki da suna, idan ka ganta a waje sai dai dare ya tsala, shi ma gaisuwar mutuwa ne. To fa, yau da gobe bata bar komai ba, zaman gidan miji ya fara gagarata, duk da mai gari ya tsawatar amma a banza, tunda ba yini yake yi da mu ba, a faɗi yake yini har sai an idar da sallar isha'i yake dawowa cikin gida. Gore-gore da habaice-habaice sun zama abin saurare na, don a ɗago min labule ba wani abu ba ne. A yayin da ya yake cikin ɗaki tana jin duk cin kashin da ake yi mun, ko ta tafasa sauke bata ce ba. Kazalika kullum na je gaishe ta sai dai in ƙaraci tsugunona, ko kallon banza ban ishe ta ba. Wata ranar Litinin da ƙannen su Muktar suka zo yini, a ranar kam na zagu kamar zogale tun ba Zinatu ba, kai ranar na yi kuka har na gode wa Allah. Sauƙi-sauƙi na ɗaya shine nakan shige ƙuryar ɗaki in ta tilawar karatun addini na wanda Muktar ya koya min. Bayan sati 2 da zuwan su Zinatu, ina kwance tsakar ɗaki na ji muryar Naja suna sallama. Zumbur na miƙe na yayi labule ina murmushi. Gaba ɗayansu ne ita da Hama da Goggo, kallon da suka yi min shi ya tabbatar min da su ma suna cikin damuwa. Sun daɗe ƙwarai suna tattauna zancen, dama abin da ya kawo su kenan. Ni kam babu abin da nake yi sai kuka. Naja ta ajiyar zuciya tana faɗin, wallahi idan wata ce ko wani gidan koranta za su yi a ranar da suka ji labarin ko ƙarfe 2 dare ne. A nan ta shiga zayyane musu illolin 'ya'yan cikin rariya, amma a faɗar su. Amma ta matsa hannayenta har suka yi ƙara ta ce, ke ma kin tabbatar da Hassan haka take kenan? Naja ta zaro ido tana faɗin, haba dai, ni ina muku misali ne da labarin da na ji daga bakin kakarsu. Shi ne nake ce mata, wallahi mu dai Hassun ma 'yar halas ce da uwarta da ubanta aure suka yi. Gwaggo 'yar kari ta katse zancen da faɗin, ki yi haƙuri Hassu, ki bar ɗaga hankalinki, Allah na nan kuma yana tare da mai gaskiya. Ko kin san mai haƙuri na tare da riba? Wasu zafafan hawaye suka kwaranyo min, na cije leɓe gaba ɗaya na rasa inda zan saka kaina, ko a mafarki ban taɓa tunanin hakan zai faru da ni ba. Lokaci guda na kwantar da kaina jikin kujera ina kuka, suna ta faman lallashi na, su ma dai gaba ɗaya zuciyoyinsu ya karaya. Haka muka yi ni kowa zuciya a cushe, sai yamma liƙis suka bar ni. Watanni 3 sun wuce har an shiga na 4, babu Muktar ballantana labarin shi. A yayin da kullum nake cikin takura da haɗiyar baƙin ciki, wanda a kowace ranar Allah da kalan sabon wulaƙancin da zan fuskanta. Haka ƙannan Muktar mata suka taso ni gaba da gori, idan ba su zo yau ba, tabbas gobe za su zo, balle ma Mari da ta zo garin, kasantuwar ba a nan take aure ba. Wai, wallahi sati ɗayan da ta yi na haɗiye baƙin ciki, haka za su haɗu da Zinatu har cikin ɗakina. Ranar wata Lahadi bayan mun gaisa da mai gari da duku-duku kamar dai ko da yaushe, ya ɗan kalle ni ya kau da kansa zuwa can ya ce min, ki ƙara haƙuri kin ji, komai zai wuce insha Allahu. Har na miƙe ya ce min, idan kin yi wanka an jima ki shirya ki je gidan kaka. Habawa kamar in yi ihu don murna. Nan da nan na koma na tsuguna ne godiya sosai, kana na koma ɗaki ina cike da murna. Ƙarfe 11 tsakar ɗakin kaka min. Baba Magaji da Baba Auwalu suka yi sallama. Lokacin kaka na lazimi, ni kuma ina shan koko da ƙosai. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wannan cikurkuɗaɗɗen labarin yadda zai kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.